Sunana Baba Jibo Ibrahim, mai magana da yawun kotunan jihar Kano. Gaskiya ne, wannan umarni da kotu ta bayar ba wai sabon umarni ba ne. Idan za a iya tunawa, tun a ranar 29 ga watan Agusta shekara ta 2022 aka rubu waɗansu gungun lauyoyi wanda suke a nan jihar Kano suka shigar da wato criminal complaint akan shi Ado Gwanja a wata afa shari'a court da take garin wato Bichi. Bayan wannan kotu ta bada umarnin cewa da shi Ado Gwanja da sauran waɗansu mutane da aka zayyana a lokacin cewar duk inda suke a bi su a daƙumo su a kawo su gaban kotu. To sakamakon haka shi Ado Gwanja ya garzaya a guje tafi neman wato tsira a gaban babbar kotun jihar Kano, wani abu da ake cewa enforcement. Da ya je neman wannan enforcement a wannan lokaci, wannan babbar kotu ta bada umarnin wato kada a kama shi Ado Gwanja a wannan lokaci har sai an saurari bahasin da ya bayar a gaban kotu. A bayan sauraron wannan bahasi ne da aka yi, yanzu kuma kotu ta bada hukunci bayan duba da kotu ta yi ga dukkanin abubuwan da Ado Gwanja ya gabatar mata domin ganin cewa za a tauye masa 'yancinsa na ɗan adam. Sai kotun ta ga cewar ainihin wannan korafi ko kuma roƙo nasa ba shi da wani ƙashin kamawa har da za a dogara da shi ta fuskar shari'a. A sakamakon haka kotun ta yi umarnin cewar wato bayan watsi da ta yi da wannan nema nasa, sai kuma ta ce a ci gaba da gudanar da binciken da ainihin tun farko hukumomin bincike suke yi a kansa. Kuma ƙari ma kan haka, sai ta ce hukumomin binciken su haɗa gwiwa da hukumar nan ta censorship, wato masu tantance ainihin mawaƙa da makaɗa da suke faɗin wannan jiha, cewar a haɗa kai da su wajen gudanar da wannan bincike domin a tantance dukkanin irin waƙoƙi da abubuwan da Ado Gwanja ke fitarwa, domin saboda kotun ta fuskanci cewar babu shakka akwai wato ɓata tarbiyya da kuma rashin bin ainihin ka'idar da take ta doron wato hukumar Hausawa. To a sakamakon haka aka ba da wannan umarni cewa a ci gaba da gudanar da wannan bincike akan shi Ado Gwanja, a kamo shi a duk inda yake don a ci gaba da wannan al'amari. So wannan shine abin da ya faru a yau a gaban wannan babbar kotun jiha da take zamanta a sakatariyar Audu.